Zan ka an sayan ki ba zan iya. Ayi gaba.
Na annuka dai. Yawwa, ga maganin nan a bashi. Bashi ka tabbatar ya daina ya sha. Malale. Malale. Ya jikin? Sannu. Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Na gaya masa. In Allah ya
Amma ba komai. Ina neman alfarma a gurin gobe Allah ya kai mu. Idan muka zo ka zan je gidansu.
Allah ya mu.
Alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
A gaya miki ba ni da lafiya ba ne.
Oh,
Ki san ba ni da lafiya.
An gaya min.
Shi ne kika turo sako kika ce wurin kin samu dama za ki je, ba ki samu ba za ki ba.
Ya haƙuri, an gaya min lokacin ne ni ban samu lokacin zuwa ba.
Kuma wannan ina da ci ai ba za ki ne. Kuma ke ba wannan ba ma. Mutuncin ki ne sabilillahi ki dinga yawo da ƙato a mota. Ki dinga yawo da ƙato a mota. Mutuncin ki sannan na biyu ana ganin ku ana zargin ki, sannan ana ganin ki banza da kwaɗayi.
Kwaɗayayyu? Me kake nufi da za a ci mana kwaɗayayyu? Ko dai kai ne kake gulma mu a gari kake ce mana kwaɗayayyu? Dan kai da za ka ce mana kwaɗayayyu? Kai da kwaɗayi a ciki da mutum ya zo shi kenan kuma ya hanyar arziki sai kuma ka dinga ce mana kwaɗayayyu.
Malam Aliko. Haba, haba, kamata ki shiga maganan nan. Ƙauna babu. Sabilillahi abin da aka yi ya dace.
Me aka yi? Me kuma aka yi?
Ba ki san ban da lafiya ba, ke ba ki je kin duba ni Tura ta duba ni ba. Ai ni na zaci na zama ɗan uwanku. Na zaci za ku riƙe na amana. Haba baba.
Ban samu damar zuwa ba.
Shi kenan. A bar wannan magana yanzu, daidai ne ƙato ya dinga zuwa nan yarinyar nan a mota yana yawo da ita, ana zargin su kuma ana zargin su.
Ka ga Malam Aliko. Ba haka al'amarin nan fa yake ba. Shi fa wannan al'amari ne fa na cin arziki fa. Kuma arzikin nan idan aka samu kai ma samu za ka yi. Saboda haka ban ga abin da zai sa ka rinka daga haka ƙarfin wuya ba. Yarinyar nan dai idan matarka ce, in Allah ya kadarta matarka ce, matarka ce ba. Idan kuma Allah ya shi ne matarsa ce, to fa ba makawa fa.
Ni wannan arzikin bai mun daidai da dangwala ba insha Allah. Ni ban wulaƙanta kaina ba. Kuma na yi ma yanzu me wannan a hannunta?
Salula. Dama yau ina so in gaya maka shine ya kawo mana kayan cikin akwati da salula.
Kaffa ki lalata, na ga fa sai latsa latsa kike yi.
Na danna
Salula Halima magana nake
Au, to wani ake danna.
Sai kin na duba layi.
Ikon Allah. Ake wasu abubuwa nake ta ɗan gangare a ciki.
Suka tashi a ƙauye, me ya same su? Gaya mu me ya same su?
Babu ci gaba a rayuwarsu. Yanzu ba abin burgiya ne ma a gurin ki ba a ce miki kawai ki ta yi aure tana binni?
To me abun burgewa? Wallahi za ki yi kuka.
Ba wani kuka da
Za ki yi kuka sai kin gani ba.
Ba zan yi kuka ba, ba kukan da zan yi.
Na'am. Ki saurare ni mana. Ina za ki ne?
Ban gane ina zan ba, binni mana. Kaka taɓa min jaka, wallahi zan kwaɗa maka mari. Dan na lura baka da hankali wani lokacin.
Rayuwa mai canjawa. So ya sana susuce ya sanya ni cikin tsanani. Soyayya na bi ta yi mini nisa ban kuma cimma iyaka ba.
Soyayya tsuntsun tashi ce, in ta tashi ina zata. Ni yau ne canjin ruhina, ba na son wani na so wani.
So ya sana susuce ya sanya ni
Soyayya ce cikin nishaɗi. Za mu ci kaza soyayya.
In wata rana za ku ci kaza, wata rana ba za ku ci ba.
Mu hau mota mu ji sanyin AC, ba mu babu shiga rana.
Rashin mutuncin da zaki min kenan. Na ce rashin mutuncin da zaki min kenan. Kai wace kabila ce kai ne? Baka da tausayi, baka da imani. Na ce ka ƙyale ni. Wani irin mara imani ne kai ne?
Kyale shi kawai.
Ko yanka kawunan mutane kake kai arziki, mun fi ƙarfin ka.
Allah ya fi ƙarfin ka.
Kuma sa'a ka ci da sai mun cire gilasan motar nan wallahi.
Kuma rayuwa ce. Kuma rayuwa ce.
Me kuke jira da ba ku cire ba?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba na ganka da wata daliliya idan ka wuce.
Hankali kada ki
Ya da ina
so nake a ina za a je cikin wani yawan saboda akwai kyakkyawan shiri da ya kan ko nan gaba za a ci moriyar wannan.
A cikin yana nake ma lafiya.
Alfata
Ya ce?
Na yi tunani
Ai ba zan iya ta ba, kai ma ka san ba zan iya ta ba. Amma dai ina tunanin sai mu kai ta gidan.
Kana ganin Nabila
Ai zan mata bayanin komai. Ai su kake aje ta dai ban ko an aje ma ita. Ai wannan ba matsala ba ne ba. Ni zan kai ta gidan kawai. Yanzu abin da nake so
Za ta karɓi, kana ganin za ta
Za ta karɓe ta mana. Yanzu ka jira ta nan, zan ɗauke ta je kai. Zan kai ka jira nan sai in kai ta sai.
Allah.
Yawa. Eh, alamu ne ɗan gida ne. Za mu je gida.
Akwai gidan kanwar babata da zan je a daga nan sai za mu je ofis, akwai wani meeting da za a
Ba a hankali ba ka fito wajen babban layi inda Alhaji zai ganka. Yauwa, ina nan na san mutum
Kada.
Nabila, wannan sunanta Halima, kuma matar abokina ce. To gaskiya akwai matsalar da ta faru ne. Saboda shi lokacin da ya koma gida aka riga aka haɗa su aure da ita. To kuma gaskiya bai gama shiryawa ba. Kin gane? Yawwa, to shine ni kuma ina da girma da daraja da kima wanda zan iya zuwa in nemi alfarma a wurinki. Wanda duniya ma ta samu ido ta gani yaya idan na zo neman alfarma a wurinki zaki iya muku kuwa. Shi sa ni kuma na yanke shawara kawai na ɗauko ta don in kawo ta gurinki. Ta zauna kafin wani lokaci idan shi mai gidan nata ya dawo, insha Allah sai mu zo mu ɗauke ta mu mai da ita.
Allah sarki. Ai babban yaro, ba wani alfarman da zaka zo ka nema a wajena wanda ba zan ma ba.
To na gode sosai.
Ke kuma Halima, kin ga da mu zo mu zo na zo mu samu. Kin ga duk abin da na miki in bai daidai ba ki ce min bai daidai ba, zan gyara. Saboda haka tunda har kika bar inda kike kika zo bakunta, dole za ki haɗa da haƙuri. Allah sarki, to ba ku. Ya Bariska!
Tafiya hawo.
Ka musu Dan Allah.
Abinda nake gaya miki, kin ga kin ta da kan ba.
Yi haƙuri, mun yi baki.
To wallahi to za ki ga ki fitowa, ki fita, ki bar ki. Ba ba ba.
Ba za mu iya ba, dan Allah ka, dan Allah ka ji.
Sannan ke kuma Halima, da Allah da Annabi, tunda baƙuwa take a gidan nan, ki ji ki ji ki gani, ki kawar idan ki, ki zauna lafiya da ita. Kin gane? Saboda na riga na san dai duk inda baƙo yake zo mu zauna, zo mu saba, irin haka dai ba ta faruwa. To amma dai a kiyaye, a zauna a yi haƙuri kafin lokacin mai gidan ke dawo mu san abin da za a yi. Yawwa.
To babban yaro, kamar wani lokaci kenan?
Shi baya gari yanzu gaskiya, amma dai na san ba zai wuce sati 2 ba. Yawwa, in sati 2 nan ta yi ya dawo, insha Allah satin da zamu shiga ina tunanin Allah da komai zai daidaitu, sai mu zo mu ɗauke ta mai da ita gidanta.
Ko?
Eh, to
Za mu iya zama da ita koyaushe.
Shikenan, ni zan koma. Shawo kanta na kasa.
To big boy, ni ina ganin wannan ai laifinka ne. Laifinka ne. Inda ka so fa yarinyar nan da tuni ta so ka ta kowane irin hali, tuni da an gama ta so ka.
To yanzu kana ganin akwai wata hanya da ya kamata mu bi in kama zuciyar yarinyar nan?
Kwarai ko da gaske.
Ya zan yi?
Big boy, yadda malamai suka yi yawa cikin garin nan, bokaye suka yi yawa cikin garin nan, suke aiki da kasan yankan wuka, suna yi na halatan sai abu ya tabbata.
Haka ne. To yanzu me ya kamata mu yi?
Shikenan. Yanzu zan baka zaɓi ɗaya. Ɗaya cikin biyu. Ko mu je wurin malami ko mu je wurin boka, ka zaɓi guda.
Ai na fi son ne kawai wanda za mu je ba je ka dawo, kawai yi ɗaya an gama kawai.
To shikenan, mu je wajen boka. Saboda boka shine in ka je wurin shi in yi ma aiki la mahalatan yadda ka san yankan wuka sai abu ya tabbata.
Shikenan kawai.
Haka kawai za mu yi.
To mu je mu ɗan samu abin da za mu ɗan sha.
Bararam bararam kudu bararam bararam kudu bam bararam bararam kudu bam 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 kudu bararam bararam kudu bam bararam bararam kudu kut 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 bam bararam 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 kudu bam bararam bararam kudu bararam bararam kudu bararam bararam kudu bam bam kudu.
Ka kudu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Da wa ki ci gaba? Wallahi wata fitar ki ya kama. Ba ki zo tona min asiri? Ne za ki zo ki tona asiri ina?
Ai ba tona asiri.
Ga kaza, ga kwai, ga shinkafa, ga taliya, ga makaroni.
Allah.
Ga da makwashi mai kyau, ga wani abu mai baka iska. Ki zo ki ce wallahi da kin koma.
Kaɗai ne a nan?
Fita mace. Kar ki Kar ki fita mace ne ce miki.
Menene wannan?
Me yake faruwa?
Anti, kin ga wannan a da a birni, a ƙauye uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, a birni ko ban san ta ba.
Ka san ni.
Na san ki.
Gani?
A ina? Eh, na gani.
Ƴar uwarka ce?
Eh, haka take.
Sannu.
Ta zo ne, haka take.
Haka ne, ni ƴar uwar shi ce.
Kika ce me?
Ni ƴar uwar ka ce.
Eh wallahi.
Yanzu ka ji. Me yake faruwa?
Abin da yasa nake gaya miki anti, wannan ban san ta ba a birni. Amma a ƙauye na san wannan uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ina tun ban iya shin kuɗuɗu ba na dawo ina shin kuɗuɗu. Kin ga in aka ce za a bata ta zauna za a raba biyu kenan. A da a gaba mata a raba mini. Amma aka bar ni ita ta koma can ƙauye.
To me zai yi? Ba dai shinkafa da kaza ba?
Eh, ita ce.
To ai plate ɗinka ba wanda zai taɓa maka plate, plate ɗinka na nan. Ke kuma ba dai shinkafa da kaza ba?
Me shinkafa da kaza.
To gidan kika zo. Kaga kai ka ji kana ta magiya, kana ta magiya.
Yawwa, gidan.
Yar uwarka ce, kaga ita mace ce, kai kuma namiji ne. Kaga wasu aikan da zan maka ba zan mata ba, wanda zan mata ba zan maka ba.
Kuɗin shi zo ne fa shi.
Wala ba kuɗin cizo ba ne. Gwaggwa ta wanke min su tattar sannan ta kulle min na taho.
A daina abun nan?
Me?
Kin san babban mu cutar hauka ce da ita.
Me ke damunta?
Eh, ciwon gadon duniya.
Ko shi ne dai ɗan abin
Gwaggo ba ciwon.
A ni shiriri ta ne.
Bari mota aka da ke mana, bari makauniya kina kin warke.
Yaya kenan. Mun gode.
Ka san mene? Tashi, ka tashi ka je.
A kai ta masu kwata, a nuna mata masauki? Ta, shi ke nan.
Sai dai ni fa ba na yin wanka sai sati sati.
Ma'ana duk juma'a wanka su uku take yi.
Kake ba kai ke kamo ni ba a yi muni, wallahi ni ba zan so uku ba, sai dai in dan daure in yi so ɗaya.
To kin ga anan ba zai yi ba. Ba zai yi baki suna shiga gidan nan suna jin wari ba. Kin gane ko? Kuma kina shiga kina fita ba zai yi ba.
Ai ni ba na wari ko?
Ba ta jin wari ita.
To ya za a ce ba kya wanka ki ce kuma ba kya wari? Kin ga kwalliyan ki ba zan hana ki ba, amma kike wanka duk me yasa akwai wari?
Kawo kuɗin cizon mu tafi da shi.
Ni ba na jin wari.
A'a to ai mu muna jiki take wanka yanzu kai ci dan Allah.
To zo mu je. Ki daina taɓa, wuce mu je, wuce mu je zagayo.
Ina ne?
Nan za ki bi, nan za ki biyo ta nan.
Ta ina?
Ta nan yau zagayo, zagayo mu je to.
To kai a hankali kai.
Me a can za ki bi. Can za ki bi, amma wallahi an cuce ni inda da ta zo ya.
Kai na fuska dan Allah ka cika baki.
To a ina son kwatanta mata inda gurin yake ne.
Haba.
Kai bifa. Yasa baka ji mutum a gida ka wanka ka ji bifa. Na gode.
Aiki sai
Bai da aiki sai harbi. Ya ishi ƙauyen aiki. Har murna muke in yi tafiya, murna muke. In ya dawo amfanin gonan mu ya gama, amma ina in ya da sai ya da shi ba.
Kai nake saurare, ka ce akwai magana da za ka faɗa mana shi ne tafiyar zan wannan ko?
Abin alheri ne ya same ni. Domin Allah Ubangiji ya kai ni birni, dan uwan mahaifin nan na shine sama min aiki a kamfanin na fiya wata.
Baba Lado kenan.
Yawwa. Kuma kamfanin nan sun ɗauke ni aiki wallahi ba tsangwama. Za ka tafi da safe duk inda ƙarfe 2 ta yi in ɗura za ka yi a leda ka ɗura, tunda ni ina ɓangaren masu zuba a leda. Albashin ba yawa to amma ba ya fi zaman banza tunda akwai albarka.
Amma na ji daɗi wallahi.
Wallahi wallahi.
Tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya sa ma wannan aiki naka albarka.
Amin.
Amma taimakon da nake so kai amma Malam Ali. Dan Allah dan Allah. In an samu hanya ni ma kai ma hanya ka samu aiki.
A habba habba.
Dan Allah.
Wannan kuma sai ka haɗa ni da Allah da Annabi. Wannan yi wa kaina ne dole ne ai.
Alhamdulillah.
Dole ne in Allah ya yarda na samu dama aka ce akwai ofa ta mutum ɗaya to kai ne.
Alhamdulillah.
Tunda mai gidan fiya watan ka san mu da shi iya shiga jikin mutum.
Allah tabbatar da alkhairi. Allah ya sa alkhairi a cikin wannan sana'a.
Amin.
Na ji daɗi wallahi.
Insha Allah, insha Allah za ka samu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da yamma. Masa'udu ne.
Masa'udu.
Dama yana garin nan ne.
Ka san Lagos yake zaune yanzu. Ai Lagos yau Masa'udu. Ai Masa'udu ai sun zama yan A'a.
gari. Yayi.
To zai zauna ne kai ka zauna?
To me ka shi me da shi?
To ai rigingimu ne wancan da wancan.
Haka ne. Kuma ka san fasho na yi kora.
Kai.
Kan mi da mutane kai bari in gaya maka haramun ne. Kana ji na?
Na ji.
Wato na duba a birnin nan birni ga girma sannan kuma ga haɗari. Ko Allah zai sa an ga yarinyar nan Halima amma ban ganta ba. Wai me haka ne ne?
Kai shirin ka sai muna wani magana na arziki, an fara magana ta farin ciki cewar ka samu aiki, ina nema nima in samu, ka zo ka kawo ta magana Halima Halima Halima, ko me zaka yi mata?
Wai yau in tambaye ka wai me taima ne?
Wai kai ka ɗauka jira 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 mana ne, ka ɗauka cewar Halima talauci yasa Halima ta kika? Halima ba ta ƙaunar ka, ba ta da buƙatar ka. Na me zaka zo ka ɓata maka kanka lokaci kuma kanta? Canza ma kanka rayuwa in kana canza ka ji ka ƙyale wata Halima. Sai mun fara magana kawai kawo mana wani Halima Halima, muna magana aiki ya za a samu aiki, kai ka samu ina ne ina addu'a. Ka zo ma duka rikirkita mana magana ko.
Allah ya sauke.
Amin. Amin.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke.
Amin.
Magana nake yi ba. Magana nake yi ba. Malam, magana nake.
Wai kai wani irin mutum ne? Tun ɗazu kana son baka gama mu abu za muke kana wannan abu. Kai wani irin mutum ne? Idan ka ƙara gina da inda wallahi sai ranka ya ɓaci.
Halima, ni za ki gaya haka? Ni za ki gaya haka, Halima?
Malam, da Allah ka bar gurin nan fa. Ka bar gurin nan fa.
Ni za ka ki gaya haka?
Mu je, mu je kai.
Kai ka san tsakaninmu da ita? Ba matata bace, ka san tsakaninmu.
A ina? A ina?
Magana fa nake yi fa. Magana fa nake ma fa.
Allah ranka.
Magana nake ma fa.
Allah ranka zai Za ka bar gurin nan ko ba ka bari ba?
Magana nake ma.
Yanzu kai din me kai a wa za ka dinga zuwa gidan mutane?
Yanzu ke ni zaki wa
Ni ban san ka ba. Barawo ne ya zo sata, ban san ka ba.
Au, barawo ne?
Ban san shi ba, ni barawo ne.
Kai, bar gurin nan.
Ni ne barawo?
Eh, sata fa.
Ka je ka ga mu je. Mu je, ƙyale shi, mu je, mu je din. Sai ƙofar.
Ya za ka shiga gida da matan mutane ka rufe ƙofa? Matar ka ce? Wallahi sai ta fito.
Ba za ka zo kana buga mutane ƙofar gida, wai ba ka izini ka zo kana buga mutane ƙofar gida?
Kai wai baka izini, ka san me ya faru? Wai kira ka?
A'a, ai aiki ne ni sun kira ni sun ga mun cewa ga wani nan yana zuwa yana ta
Gidan kai ba duk da nake dan ƙauye ba, I know my right.
Kofar gidanka ne.
Ya ka ƴan doka.
Kofar gidanka ne.
Kama shi. Kama shi.
Na kama shi. Shige mu
Kama shi, a kama ka. Ba dai ba ka ji magana ba, ka zo ka dinga takura mutane masu kuɗi suna hankalin su a kwance. Ba ka kama shi, kama shi. Kama shi, kama shi, ku tafi.
Gabara. Ina ka ya zo nan, zo, zo. Zo, ina mai mashin din? Ka wuce da shi. Yawwa. Wannan ce mana.
Tsaya, tsaya mana, tsaya mana.
Me zan yi ma?
Ba wani gani. Kai, mu je, mu je.
Ka hau, ka hau.
Ya ba zan hau.
Kai, wai wanda zaka ce ina za ku je?
Na san ku da zan hau.
Akwai ƙauye, akwai police station a garin ku?
Ka hau nace.
A wajen manta garin namu ma yau.
Ku je mana.
Ta ƙauyen namu yau.
Hau mana.
Rayuwa ce.
Eh, barawo ya zo sata gidan mutane.
Ni ne barawo.
Tabi.
A tura ni ciki ko?
Tura shi ciki.
Ka mun daidai. Kana burge ni, ka iya harka.
Ai kan shi
Ka iya harka. Kai ɗin nan a gaishe ka.
Babu komai. Kai, rufan gate.
Abin da kake sai ka kira su su ma mu buga. Kai, na yi ilimi ba jahili ba ne ni ba, gani na a ƙauye. Ba jahili ba ne ni, da ilimi na fa. An gaya ma waye kai, in zan sa kaki sai na sa wanda ya fi naka.
Mala, kamar Mala Ali nake gani.
Guduwa zan yi.
Guduwa za ka
Lafiya daga ina?
Haka kawai wannan mutumin kawai mutane. Halima fa na gani fa na gani fa.
Ranke daɗe. Wannan ya je na buga mutane ƙofar gida sanyin sassafe. Haka kawai haka ake rayuwa.
Yalla kai ni mana
Shi ne suka kira.
Babu wani abu zaki bashi ba dan ba laifi ne ba. Ya kamata malam ka dinga yin bincike. Shi sa ake samun matsala. Ga dalilin da zaki ɗau wani abu ki bashi ba.
Ne bai ba irin wannan ai sai kai bayani, abokina ba kai bayani ba ne ba.
Ba haka ya kamata dan sanda ya zama ba. A doka, according to law, the other side must be hard. Dole kai balance. Ba kawai ka kama mutum akan ₦200 ko 300 ba. Wannan ba tsarin aiki ba ne. Ina gaya ma, in zan sa uniform sai na sa wanda ya fi naka. Ba dan wannan kakin sarkin ba sai na ma shegen duka. Da kama da an daga kwado tsaye.
Yanzu dai kai yanzu.
Kin san me yake faruwa? Ina zaki ne?
Gida. Kai yanzu ya aka yi ka zo garin nan? Ni baka.
Wallahi bakin ciki kamar in kashe kai. Kin san halin da na shiga a garin nan, wulaƙanci da tuzarta da ƙasƙanci da Halima ta saka na. Allah, yadda ta wulaƙanta na, Allah ka nuna mata ta wulaƙanta ni. Ni ban ga abin da na rage mata ba. Tsakanin haƙƙin maƙotaka, zamantakewa, ba wanda ban ɗauka wa Halima. Amma yarinyar nan ta sa aka kawo wannan ɗan sanda da ita da wani yaro, wani namiji, wani saurayi, aka wulaƙanta na ƙofar gidan. Wulaƙanci ba irin wanda ba.
Baka da shi kai ka hana kanka ne?
To ai ka san haƙuri ake, ka san zaman duniya dama ku maza inda ake yin ku ba nan kuke ba. Yanzu duk da wannan abu ba ta faru.
Ki haƙuri muke. Ƙarfe ne gilas. Gwaggo ta zo nan sai da kokawa. Wannan fitila ce. Allahu Akbar. Wasu suna cikin daɗi, wasu suna cikin wahala. Ka kalli dai karama muke zagayen gida, amma kalli. Allah ya sa da rabona a gidan nan. Allah, Allah ka sa bakin wahala ta kenan. Allah, yanda agogon nan yake duba lokaci, yadda agogon nan yake tafiya da sunan Allah da lokaci. Allah ka sa i kalle ni. Allah ka sa lokaci na ne. Annabi Muhammad. Wa alaiki salam. Sanda mutuwa. Sanda mutuwa ta sauri. Bismillah.
Lafiya lau. Ya gida? Lafiya, sannu zuwa.
Baba, dama wannan shi ne mutumin da na tsince shi a hanya. To kuma dama da na gan shi to na san shi a ƙauye da na je gurin su kawu Bala.
Eh.
To na san shi a can, shi yasa ma dalilin da yasa na ɗauko shi ma.
To a kawai gidan wa kake kai?
Nan gidan Malam Yawale.
Wannan yaron Malam Yawale.
Malam Yawale nan bayan kasuwar nan ga Garu. Bayan kasuwar Garu.
To nan baya.
Eh.
Allah sarki Allah. Allah ji kamar Yawale.
Amin.
Kai yanzu ɗan gidan Malam Yawale?
Ɗansa ne ni.
Ah, Yawale abokina ne ai. Ai tare muka tashi da shi, tare muka yi wasan ƙasa ma tare da shi.
Shi gida na zo.
Wato ka zo gida, ka saki jikinka hankali kwance, insha Allah wannan gidanku ne nan. Alhamdulillah. Duk abin da Malam Yawale zai yi maka shi, to zan maka shi.
To alhamdulillah.
Ka saki jikinka Allah ya sa.
Alhamdulillah.
Babu laifi, sai a je da shi sai a bashi masauki. Sai a bashi masauki.
Na baya za a kai shi.
A baya ɗin nan sai a bashi ɗaki.
Alhaji da zai yi wa ajiye ni a nan ko?
Yana cikin gida ne ai.
To.
Ɗakin yana nan a baya.
To.
Eh.
Shi ma gurin yana da kyau.
To.
Masaukin baƙi ne, guest house.
To.
Ƙwarai kuwa.
Na gane.
To a sauka da shi a je a kai shi.
Na gode.
Duk bayanan da kake tafe da su mun san su. Hakika za mu yi maka aiki, buƙata za ta biya. Amma da sharaɗin aikin.
To ai mu duk wani sharaɗi da yake akwai mu mun yarda da shi. Saboda ni so nake in mallake ta ko ta wani hali kawai.
Karɓi wannan. Hagu za ka karɓa. Tabbatar da ta ci wannan. Idan aka sa mata abin da za ta ci, in dai ta ci wannan, za ta so ka so na har abada wanda babu rabuwa. Saboda ni kaina aljanu ba su gaya mani makarin aikin ba.
To ai mu dama haka muke so ai. Kuma ni dama so nake idan na mallake ta ba na so in rabu da ita.
In ma da akwai makarin ma ka wallar da shi ko a rijiya ne, ba ma buƙatarsa.
Gashi.
A je a nan ba ma karɓa. Ba a godiya a nan. Ku fita da baya. A je a nan. Da baya za ku fita. Ku fita da baya.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba ma garin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau,
Kuma yana kan ganin gobe. Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.